Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Haba Ahmad, me yasa zaka riƙe ni da wannan abin a cikin zuciyarka baka faɗa mini ne maka bayanin me tsakanina da shi ba?
Me za ki gaya min? Ko kuma kin manta ranar nan da nake jiran ki zan kai ki mall tun daga gida me fara faruwa?
Amma gaskiya faran ka daɗe wajen nan na koya man kyau.
Ahmad, ai na manta ban karɓi kin ba.
Kin gani da shiririta.
Kai ko?
Yawa, to sai kina.
Da Allah ya sa yanzu na samu rufin asiri sai na aure ki. Dama ni nake son ki kafin shi.
Sai an jima.
Ko ƙazanta.
Yawwa yar gari.
Juna muke wa fata zaman auren mu yayi nagarta.
Ranka daɗe, mu shiga ciki.
Ashe a zuciyarta matata akwai ƙazanta.
Ko kin manta a gidana kina matsayin mata.
Ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san tsoro ba, ban san wannan ba. Tsoron Allah shine ba wai na mutum ba, ba za na ji tsoron mara tsoron Allah ba, ya za na yi in yi sallah alwala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wallahi yanzu nan sai na haɗa wayan kuma ke na fara kira da na haɗa wayan wallahi anti.
A'a, Umar, ka samu waya ne? To na gode sosai, ya suka da ta ba.
Suna nan ƙalau wallahi. Ni ma na kwana biyu ma ban je gidan ba ma wallahi. Ba komai kawai ɗan rayuwar ne ko ta ɗan canja.
Ha! Sake wani laifin ka yi?
Ba wani laifi ba ne anti wallahi, kawai jari na ne sai ɗan ja, shine sai na nema a gida a ɗan tallafa min, aka ƙi a tallafa min, shine ni kuma na ɗan yi zuciya na fita.
A haba Umar, ai baka kyauta ba ai.
Dan anti saboda Allah da Annabi a ce yau a ce gobe a ce me, to anti ke ma anti ke ma za ki ce ba kya so na kenan saboda Allah anti.
Ya zaka ce ba na son ka? Kai ma ka san ina son ka ai ko? Zan kira ka anjima. San da dawowa. Ahmad! Ahmad! Da wannan kake zargi na? Eh? To shikenan tunda ka iya maka bayani. Ai kai ma kana cin amana ta. Ko an gaya maka ban sani ba ne? Lokacin da za mu fita, barin wayanka kai da gangan. Ka tura ni in je in ɗauko saboda kana so ka yi magana da budurwarka.
Daga lokacin da na ji zancen nan akan matata.
Ummi, lafiya zuwa ya gida? Sannu.
Daman na ganka a waje amma ka min nisa, ina ta maka magana baka ji ba.
Lokacin da na ji matata kin ci amanata.
Na kira wayanka sau uku ma baka ɗagawa.
Oh, ki ya haƙuri, wallahi wayan na bari a mota, shi na ce a yi sauri a ɗauko min. To ya aka yi?
Lafiya ƙalau wallahi. Daman na ji daɗin ganin ka nan saboda wannan meeting ɗin ba zan samu daman zuwa ba.
Ko me yasa?
Ina tunanin zan yi tafiya ne.
Ha, it's wrong, ke kai ki manta fa. Wannan abin ƙaruwan mace da kanmu. In kin je mitin ɗin da kaza mu ƙaru, za mu iya haɗuwa da manyan mutane a wajen da Allah ki daure ki zo.
Shikenan, zan yi iya ƙoƙari na ga na attending ɗin meeting ɗin.
Kar ki sa in je fa ke kike zuwa.
Insha Allah zan zo.
To shikenan, na gode.
Alright, sai an jima.
Bye bye. Sai an jima.
Daga lokacin da na ji zancen nan akan matata, a lokacin na yarda matata kin ci
Yawwa, yar gari. Ranka daɗe.
Zama Na soyayya ba wauta ko ƙazanta.
Mu shiga ciki.
Juna muke wa fata zaman.
Kuma sannan akwai ran da ka fita na kira ka in tambaye ka me zan dafa maka, karuwa ka ta ɗauka waya. Ko ƙarya ne?
Kai, kin gama aikin nan kuwa?
Na da kusa raba, kana ta fama da aiki kai ma.
Wallahi tallahi, nake faɗa miki waƙar da oga yi wancan satin fa yayi kyau sosai.
Dan Allah.
Awa, ai ba a magana da suka zo karɓa nake faɗa miki. Kai, sabon jin daɗin maka nake faɗa miki, har kyauta sai da suka.
Caɓi, ina ma a ce ina nan. Ana kira wayan oga fa. Hello?
Ahmad, dama so nake in tambaye ka me zan dafa maka. Tun ɗazu nake kiran kan faɗa ma saboda na duba na ga ba kalan kayan abincin da zan dafa maka wanda kake so.
Yi haƙuri, ba Ahmed bane.
Kai? Ke kuma wace ce?
Ni kuma wace ce? ‘Yan mata, ki haƙuri, ba ni da lokacin hayaniya yanzu, kin gane?
Ina tambayan ki, ki faɗa min wace ce ke, sannan kuma waye baki ikon ɗaga wayan mijina?
Ki faɗi saƙonki ko kuma ki yi haƙuri, idan kuka haɗu da shi sai ki gaya mai.
Baiwar Allah, ya za a ki ɗaga wayan mijina sannan kuma ki gaya min baƙar magana?
Mijinki? To, ki tambaye shi wace ce Zainab.
Da kyau.
Salamu alaikum. Da.
Ya, sun tafi ne?
Ba su tafi ba, amma yanzu ina son in ƙara samun gama da su.
Ok, to shi. Ah, na manta.
Okay.
An kira ka a waya.
To, da kyan wannan. To, wace ce?
Matanka ne?
Kashe wai, idan na zo zan kira ta.
Ok.
Gaba ɗaya na ga oga ne shi gaba ɗaya kwana biyu. Abun ba na gane mai ba.
Kai dai kai bari dai ba sauƙi.
Ki duba da ya shigo da cire mana. Ko ina zai je da shi, Allahu a'lam.
Kaga ai ka taimaka ka gyara.
Allah ya kyauta dai.
Amin.
Kashe min waya kika yi? Bari in sake kira. Switch off. Duk da wannan amma kana zargi na? Eh, sannan wata rana muna kwance tare da kai da daddare.
Babu damuwa. Kin ga ita rayuwa duk abin da ka yi dama ce take sa. A'a, ki daina wannan maganar. Ai ita rayuwa ba wani matsala bane idan ka taimaki mutum. Shi fa taimakon ɗan adam da kake dama ce take sa ya haka. Ko ba haka ba? To duk abin da ka samu a duniya da
Da wa kake waya? Da daddaren nan.
Ina zuwa, babu damuwa, na gode. Kin ga mai ɗaki na ta biyo ni tana ganin kaman ina waya lokacin da bai dace. Wata ce na taimaka shi ne ta kira ni a waya tana ta godiya, shi ne na ce ai bai kamata ta mun waya ma da daddaren nan.
Allah ya kyauta.
Amin. Ya kamata mu koma.
Mu je.
Da wannan kika fage, kin yi kuskuren ramuwa ta wannan gefen, saboda haka kin ga tafiyata.
Da na ji zancen nan akan matata. A lokacin na yarda matata kin ci amanata. Zama muka yi na soyayya ba wauta ko ƙazanta.
A'a, to shikenan, naji, ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi.
Juna muke wa fata zaman auren mu yayi nagarta.
Wa alaikum salamu. Wallahi ba haka ba ne.
Ashe a zuciyarta matata akwai ƙazanta.
Kin san Allah, tunda na samu wannan cikin ni ban huta ba, shi bai huta ba, ni a wahale shi a wahale.
Juna biyun da ta samu shi ne karanta.
Irin ɗan abin da mai ciki ma take ɗan kwaɗayin nan na ɗan abin da aka saba na mata, kin ga wallahi wannan cikin gaba ɗaya duk baya samun kulawa da wasu abubuwa.
Tana cin ta sunna ki sani ni kin ci amanata. Sai ki gaggauta tuba wata ai iyo
Allah sarki. To ba damuwa. Na gode.
mizani ma'auni na
Wallahi ba haka ba ne. Bari zan kira ki anjima. Ahmad.
mata a mizani na
Lafiya?
Dama abincinka ne na saka a dami.
sani kin yi wa.
Nake jiran ka ka fito in sama ka ci.
Ce miki ne ina jin yunwa.
A'a, na ga tun ɗazu muna tare baka ci abinci ba, shi yasa.
To azumi nake.
Azumi kuma? Wani irin azumi yau Sunday?
Na miki ƙarya kenan gara gidanmu.
A'a, ni ban faɗa ba. Amma ina za ka je ne na ga duk ka fito kana sauri?
Inda kika aike ni. Kina da taurin kai ba, Husna.
To.
Malamit, doctor.
Yawa doctor, yaya ake ciki?
Malam Amir, silent, ka yi abu a hankali, za mu fahimta da kai komai.
Ina hankali zai kwanta?
Calm down, calm down, malam.
Wani calm down ne? Ka gaya min me yake faruwa.
To, Ganin gaskiya dai akwai damuwa mana.
Ba wai matsalar farkon ta ba, ƙarshen me ya faru?
Ina ka kai min yaro na?
Ni kike tambaya ina na kai miki yaron ki? Bayan wadda ta yaye ni da hankalinta ta yaye ni, ni kuma ba mahaukaci ba ne, ba ni da gadon hauka. Ke da kika kusa ki cutar da ni, Allah ya tsallakar da ni, na ɗauki mai ƙanjamau a hannuna na tafi da shi har asibiti, Allah ya taimake bai goga min ba.
Ƙanjamau kuma?
Ƙanjamau. Kin cuci kanki wasu na. Kin zalunci kanki, ni ba ki cuce ni ba. Me kika nema a wajena kika rasa da zaki je kina bibiyar maza? Yanzu gashi wani a cikin mazan da kike bibiya ya saka miki kanjamau. Yanzu haka ke mahaifiyarsa likita ya tabbatar mun kina da shi, ni ban da shi.
Wai me kake nufi ne?
Abin da nake nufi shine ɗanki yana ɗauke da ƙanjamau, kuma an gwada an tabbatar min da haka. To tunda ni mahaifinsa an gwada ni an ga lafiya ta kalau, ke mahaifiyarsa kina ɗauke da shi kenan. Sai ki je a gwada ki.
Wallahi tallahi duk waɗanda suka yi maka wallahi wannan gwajin, wallahi ba su maka gwajin daidai ba. Wallahi tallahi na rantse maka da Allah, idan kuma baka yarda da maganar da nake gaya maka ba Ahmad, mu je wani asibitin a sake gwajin ka gani, wallahi ka yarda da ni, gaskiya nake faɗa.
An kwana gidan sauƙi in haka kika ce yaro da yana asibiti. Za mu je asibiti da ke, ki ɗauki ɗanki ki shiga taxi ko napep. Ni kuma ina mota, ko kuma ki nemi wata motar. In mun je asibitin wani ya karɓe shi ya shiga da shi ciki. Ni mu tsaya da ke a zo a gaya min result, saboda ni ba mahaukaci ba ne kuma ba mahaukaciya ba ce ta yayi ni, babu ta yadda za a yi in ɗauki yaro mai ƙanjamau in yi tafiya da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai daman masifa in ta taso sai ka ji ana cewa fa iza musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa na maimaita, na faɗa na ƙara maimaita lokacin da na je asibiti ina tawa, saboda Allah ne ya tsallakar da ni na tsallake siratsi da na haɗu da sharrinki.
Wannan ƙaddara ne daga Allah. Amma fa kar ka manta, ni marainiya ce ban da iyaye, kuma ni amana ce a wajenka. Ka san abin da zan yi, ka san wanda ba zan yi ba. Amma sai gashi ka zo kana jifa na da munanan kalamai irin wannan.
Tunda ke marainiya ce, ni kuma ina da iyaye, sai in bari ki cutar da ni. Abu ɗaya ne, in kin yadda da magana ta, mu je ki je ki sako hijabin ki ko gyalanki. Dama wata kin saba fita a haka. In ya so mu je asibitin a gwada, a sake gwada ke duk asibitin garin nan kika ce a je, I'm ready mu je, amma ni ba zan kasance da yaron nan ba wallahi. A goga mu wani ciwo. Hauka nake yi.
Shikenan. Na yadda.
Ki je ki saka hijabin ki mu tafi.
Da Daga lokacin da na ji zancen nan akan matata.
Alhaji, bismillah, ku mu shiga ciki sai muku bayani ko?
A lokacin
Ai kai magana a nan kawai, babu lokaci ai.
Ok, to shikenan. Watan albashi guda biyu zan muku. Ɗaya mai daɗi, ɗaya mara daɗi. Watan albashi mara daɗin shine
juna muke wa
cutar ƙanjamau.
Ƙanjamau?
Albashi mai daɗin kuma uwar da uban ba sa ɗauke da ba su da juna biyu.
Matata.
Alhamdulillah. Shikenan doctor.
Shikenan.
Sai ki ɗauki yaron.
Sai an jima.
Ne kai ta kanta. Ina can ina koɗa ta tana cin.
Kai Tijjani, kai Tijjani. Ba ka da imani, ba ka da imani.
Ce ke?
Ni aljana ce kuma ba mai cutar da mutane ba. Ka hana Zara'u zama a gidan mijinta. Zan taimake ta. In Allah ya yarda.
Allah dan annabi ku ya ku wallahi duk abin da kuke so wallahi zan muku.
Ahmad, Ahmad, ya kamata ka tausaya ma jaririn nan. Yana buƙatar taimakonka. Yaron nan.
Inna lillahi.
Kanjamau?
Wallahi kanjamau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan jaririn?
Yi musu a yanzu illa na zo warware tuggu da kullace-kullace wanda aka kulla.
Kai yaro.
Baba.
Menene ka sani game da matsalar da ke tafiya tsakanin Ahmad da matarsa?
A gaskiya na zo ne mu nemi gafaranku duka a nan gurin. Domin har ga Allah subhanahu wata'ala, Ahmed ka yarda da ni a rayuwa.
Wa alaikum salam.
Ya.
Ya ban samu sigarin nan ba. Duk wani shago da ke unguwar nan ba inda ban je ba.
Kai fa yaron nan na lura kai fa mugun masifar kiwa ne da kai fa. Duk lokacin da nake kai kare na akan wannan abun fa. Zan ci ma ciwo fa.
To umma ba ta hana ka sha ba ni kuma ta hana
Ni kai ya gaya wa umma ta hana ni shan sigari? Ni ya gaya wa umma ta hana ni sha.
Dawo abokina lokaci. Lokaci abokina.
Yaron da ne na balla yaron da mugun ne
Zauna. Kana wasa da yaron nan ne. Kana wasa da yaron nan ne dole ya raina ka. Lokacin da ya zo ya ba sigarin nan, a nan gurin za ka kamo shi. Sai ka saka shi a yi fanaltitin ɗinsa a nan. In na kare ma shi a nan, wai mamanku ko? To mamanku tana gida. Sai ka kare ya shi wallahi in ka ina ne. Ne kuma ya dai ka gina raba shi da ƙasa kawai.
A gaban ka ga na bisa fa.
A ka bi shi.
Gaban ka ga na
A ai cewa za ka yi ya dawo tukunnan ya dawo ka sa shi a gefe. Ga lungu nan kusa da ni tare ma shi nan gashi nan nan ɗin nan. In na tare ma shi a nan gurin nan ɗin nan.
Wallahi za ka sha ma.
Kare da shi zafi.
Hello? Wa alaikum salam. Aure kuma? Wallahi har inda kika mun haka baki mun adalci ba. Haka kika ce? Shikenan. Ki je ki yi auren mu gani. Shikenan. A
Abokina yaya? Na ga muna hira na ga ranka ya bani.
Wai yarinyar nan ce ta kira ni take gaya mun wai aure za ta yi. To wa nake da ita bayan ita?
To kai yanzu bari za ka yi a auren?
To ya zan yi?
Me za ka yi za ka ce mun? Me za ka yi? To billahi allazi la ilaha illa huwa inni ne. Da ita da wanda za ta auren kai har iyayensu ba za su zauna lafiya ba, na dinga janyo musu masifa da bala'i kenan. Kai in ɗaga mata hankali, in ɗaga wa angon hankali, in ɗaga ma babanta, kai duka familin sai na ɗaga musu hankali. Abokina kar ka sake ka ɗaga musu hankali. Su da zaman lafiya dai su ji ana yi. Ta ka gama wahala.
Abokina na gode, wallahi za su ga tashi hankali.
Yawwa, yawwa abokina, yawwa.
Wallahi sun shiga masifa. Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin in baka manta ba, sati 7, if you can remember, ka yi min kira na gaggawa zuwa gidanka.
Gol, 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 gol.
Go!
3-0 Leicester.
Gaskiya ma na tana kai.
Minutul.
Kai, dami a kala biyu.
Dakto, dakto.
Ah, an tashi lafiya?
Dakto, da sassafen nan lafiya kuwa?
How are you this morning? Ah, ai tun da kaga na kira ka da sassafen nan, ai ba za ka ko?
Kai haba.
Albishirinka.
Goro.
Mutum ne fa ta haihu.
A haba.
Allah kuwa. Yanzu ma da nake ma magana, Ahmed ya kawo min dan mai mishi test.
Yawwa dakto. Abin da nake so da kai, ka gane? Ka yi ka gaya musu cewa kawai yarinyar nan tana da cutar HIV kawai.
A ran Allah.
Kuma in ka mun haka na ma alƙawarin kaso mai kauri.
Kenan dai kawai ka tabbatar haka. I'll do it for you, ba wanda ba. To ba idan ka fito sai mu haɗu koya.
Na gode abokina, sai na fito. Na gode.
Allahu akbar mutumin.
Na gode na.
Ka ce ka fara zama yan miya barkatai ka ɗauka.
Wani nufin ka kana jin me nake faɗa?
Na fara ji ba ni in sha. Yaya, na ji an ce eh.
Mutum ce ta aihu.
Yawwa, to ya aka yi?
Ai gaya ma likitan ne, ka san ɗan hannuna ne kuma asibitin shi ta aihu.
Eh, eh, dakto abokinka ba?
Yawwa.
Eh.
Daktan gidansu ne.
Yawwa.
Na gaya musu ko ya ce mai, ya gaya musu ko yarinya na da HIV.
Kai!
Ka san babu yadda da a fi yarinya da HIV uba bai da shi.
Farin ciki lulluɓe ni iya! Ka mun daidai. Ka fara ɗaukan hannu daidai na ‘yan miya barkatai.
Na gode abokina.
To bari ga ma ba ma nan ba zan ƙara ta sama wani sabon karatun ka ɗauka.
Daidai, na gode abokina.
Yawwa, saboda ka san abubuwan sai a hankali.
Amma wallahi na ji daɗin wayan nan.
Ai kar ka bar su zauna lafiya. Su da zaman lafiya dai su ga ana yi a TV.
Ai sun fara gani.
Ka ci gaba da kallon mal, kaga har an zuba ta huɗu ma ba mu sani. Kai, ah, kaga mutumin ne ya ƙara kai.
Aiki.
Hayya! Mai koyan damo a waƙa bai imani, daga ‘yan kora har wa'yansu suna gunguni. Gai da maza. Ga dashen Allah bai gushe ba, rabbi ne da saba mutum ba. Ba wani wanda ke yi min hassada ‘yan uwa, ashe duk mai yin tashi ya san wani na yi mishi. Waƙa ko rawa da juyi in kaga ka iya, Allah ne ya baka har kai ta goma shi. Lura da kanka kar ka sa kanka a damuwa, in kuma ka ki za ka hango ka ɗimuwa.
Wai yaya maza suke komawa gida, ga kura tana ta kuka a cikin duhun dare, wai matansu ne suke ɗaukar sanduna. Hayya! Kai ɗan da ‘yan uba ne ɗan kama yake, to ba wani ɗan da za ya kai shi sanin zantaka. To kenan da ni da shi na tara ta mata yawa, yayi kudu ne arewa ko ta ina ba haɗi. To sharar fage nake sannan gargaɗi nake, in kunnen ku ya ji kun ga jiki ya faɗi. Allah godiya nake ma ya wahidu, wanda ya bandumin masoya ya hamidu. Ko ta ina cikin mawaƙa sona suke, ba wani wanda ke yi min hassada na riƙe. Wasu cikin mawaƙa har ma addu'a suke, ba mata ba har maza kowa na riƙe. Banda abokanan faɗa kowa na riƙe ƙwarai, Allah ya haɗa mu ƙaunar juna muke. Ba wani wanda ke yi min hassada ‘yan uwa, a shaidun mai ta shi ya san wani na yi mishi. Hayya! Ga wani kamfani da dome aiki cikinsa bai ƙaunar ɗan uwansa yaga yana ci gaba. Sannan babu shugaba kowa ji yake da kansa, ya kamfanin yake komawa haka. An fara da ƙoƙarin raya ƙasa da al'adu, amma lamarin suna juyewa haka. Kowane ayyuka akwai wahala kan a baka ofa, amma a kamfanin nan ba a haka. Wasu abubuwan suna damun su, sai dai babu wanda zai duba su. Wannan ne yasa ake zagin wanda ke cikin wannan kamfanin, gari magana ɗaya ake. Masu kuɗi da gwamnati ba sa sanya shiyoyi, balle malamai da kullun sutar suke. Amma al'umma suna amfana maza da mata, maganar da ma nake ma a ciki nake. Sai kaga wani ya taho a kazance, Allah zai na gashi ya zama zarce, amma maimakon a ce ya kasance mai nutsuwa da hankali gunzance, to ba zai hakan ba sai kaga ya ɗauke fariya, kowa bai ganin mutunci ne nan take. Gyara tun kana da ƙarfi da ƙuruciya, kafin kai akwai dubutun miladiya, wanda suka yi an kasansu cikin duniya, to wasu sun mace cikin wannan duniya, wasu kuma sun riga da sun tsufa gaba ɗaya, wasu kuma ta aje su sai kallo duniya, wanda suke ganin masoya ne bai ɗaya, sun koma suna ta nuna su da dariya. To taka a sannu bar rudin duniya, daɗi na da duniya Allah bai sanar da kai ba, yaushe kake shirin amsa kira haba. Hayya! Allah ba na arziki duk wani wanda baya sona in ba shi dan mazauna laulahiya. Allah wanke zuciya ta kana na hasada mai mun rabbana kamar sutura duniya. Tun da yabo na kai rashin ilimi ne a gaskiya ni ba zan gwada ba, Allah kare haka. Kai kafin na tsufa Allah canzan sana'a ba dan ba na so ba ra'ayina ne haka. Waƙa ka gani nasibi na nan yake, badan na iya ba Allah ne ya yi mini. Ba wani wanda ke yi min hasada ‘yan uwa a shaidun mai yin tashi ya san wani na yi mishi.